A ci gaba da yin shagulgulan bukukuwan sallah, har yanzu dai fitattun jaruman shirya fina-finan Hausa na Kannywood na a jamhuriyar Nijar, inda suke ci gaba da nishaɗantar da masoyansu na ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani nan dai, fitaccen mawaƙin nan ne wato Hamisu Breaker, wanda ya saba gabatar da wasan sallar shi a ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani nan dai, dubban masoyansa ne na ƙasar jamhuriyar Nijar suka fito domin nuna wa fitaccen mawaƙin ƙauna, inda suka yi cikar ɗango domin kallon wasan sallar fitaccen mawaƙin kamar yacce ya saba gudanarwa a jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani, al'ummar jamhuriyar Nijar dai sun daɗe suna nuna wa mawaƙa da 'yan fim, musamman ma na Najeriya, ƙauna. Sai dai al'ummar jamhuriyar Nijar na da wani ƙorafi wanda suke cewa a duk lokacin da irin cece-kuce ɗin nan ta haɗa tsakanin 'yan Nijar da 'yan Najeriya, waɗanda suke gaya musu baƙaƙen maganganu a shafukan sada zumunta, ba a fiye jin muryar 'yan Kannywood suna fitowa suna kare su ba. Sai dai a karo na farko, cikin wani guntun bidiyo da jarumi Adam A. Zango ya saki, ya yi ƙorafi kan yadda ake samun wasu daga Najeriya na cin zarafin 'yan Nijar, musamman ma a shafukan sada zumunta, inda jarumi Adam A. Zango ya yi kira da cewa wannan abu da ake yi sam ba daidai ba ne kuma jahilci ne. Sannan 'yan Nijar na ci gaba da nuna wa 'yan Najeriya ƙauna. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka haɗa kawunan mu Nijar da Najeriya, ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.